Jayayya shi ba a son jayayya. Duk matsala a cikin saɓani take, a cikin jayayya. Yanzu duk matsalolin da muke ciki a yau, saɓani ne da bugun juna tsakanin musulmi ya janyo wannan. Shi ya janyo wannan. Shi yasa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama sanda ya aiki Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh dan Jabal, sai ya ce: "Bashira wala tunaffira, yassira wala tu'assira, wa tadawa'a." Ku biyayya ga juna, wala tahtalifa, kada ku yi saɓani. Idan wani ya ja, wannan ya ja, kai sallama wannan, sai a zauna lafiya, sai a zauna lafiya. Shi isa kaga a hadisin Bukhari, Abdulaziz bin Rufai'in sun fito da Sayyidina Anas za a tafi Mina a lokacin wato Banu Umayya. A lokacin ba sa fitowa Mina sai can yamma ranar Tarwiya. Abdulaziz ya tambayi Sayyidina Anas, ya kuke yi da shugaba sallallahu alaihi wasallama? Yace shugaba yana fitowa ne tun farkon yini. To sai ya ga alama yana so ya ware daga cikin al'umma, ya ce to ai ni zan biyar da sunna take. Sai ya ce a if'al kama fa'ala umara'uka, kai yadda kaga wa'annan suna yi ɗin ka bi su ɗin, ka bar waccan sunna. Saboda ne idan ka ware za a samu jayayya da rubuwar kai tsakanin musulmi. Al'umma musulmi su tafi a haɗe yafi akan ka bi waccan sunnan wadda kuma za a samu rabuwar kan musulmi. In aka samu rabuwar kan musulmi kuma, duk matsala a nan za ta shigo. Kaga ai shi ma zamanin khilafar Sayyidina Usmanu da aka zo sallah a Mina, ai haka ya faru. Shugaba sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu yake yi in aka fito aikin hajji a Mina. Duk raka'a biyu kasaru ake yi, azhar da al'asar, duk salloli masu huɗu biyu ake yi. Amma Sayyidina Usmanu da ya zo sai ya huɗu. Ibn Mas'udin yana he masa, sai ga Amirul Mu'minin yayi huɗu, sai ya ce a ya haka? To amma shi ma sai aka ga yayi hudun bacin ya zauna da shugaba, raka'a biyu ake, amma sai aka yi hudun. Da aka tambaye shi, me isa kai haka, ga abin da ka sani da shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma zaka ba Amirul Mu'minin? Sai ya ce innal khilafa sharrun, shi saɓani duk a nan wani sharri yake. Musulmi da musulmi a dinga bugun juna, wannan ya taba wannan, wannan duk shi yake kawo a adal Islami suke shigowa cikin suke yadda suka ga dama. Kuma daga cikin abubuwan da suke sabbaba wannan, ni ina kan matafiyata, kai ga fahimtarka, ka banni da fahimta ta, kai taka. Abin da ya haɗa mu mu haɗu mu yi addini. Yanzu mu nan ba Tijjana ba ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ahal faidati. To muna kuma abin da muka dogara da shi kitabun lahi da sunnar Manzon Allah. Da shi muka duk a cikin ɗariƙar mu abin da muke kafa hujja da shi littafin Allah, sunnar Manzon Allah. Ba mu ce akwai waɗanda za a ga kuma suna dangana su kansu da ɗariƙar, amma kuma ba su biyo layin yadda take ba. Ba ma magana akan wannan. To kai kuma akwai layin da ka bi, to kai ka bi layin ka, mu ma ka ƙyale mu. Tunda duk abin da za ka yi ba za mu bar layin mu ba, kai ma duk abin da za ka yi ma ba za ka bar layin ka ba. To mu haɗu, alƙibla ta haɗa mu, musulunci ya haɗa mu, alƙur'ani ya haɗa mu, alƙiblan mu ɗaya ta haɗa mu, wata ɗaya muke yin azumi, manzon Allah mu ɗaya. To mu haɗu akan nan, mu haɗu akan wannan, shi kenan sai a zauna lafiya. Amma musulunci baya son abin da za a zo ana jayi, ko abu ne ko fatawa ce za ka yi, in kasancewa za ta kawo jayayya tsakanin mu raba kai, ka bar abinka ko da gaskiya ne. Gashi nan makaranta cikin Bukhari, cikin Kitabul Ilmi, yana cewa babu man taraka ba'd al-ikhtiyari makhafata an yaksura faham ba'd an-nas fa yaqu fi ashadd minhu. Eh, mafifici saɓani a ciki. Sai ya kawo hadisin nan na Sayyida Aisha, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi nufin ya canja Ka'aba ya maida ita irin yadda Annabi Ibrahim ya gina. Sai ya ce da ba dan ina tsoron da na canja Ka'aba na mai da ita yadda take da. Shugaba yana so ya yi abu, amma saboda in yayi za a samu wannan tsakanin wato inkari, za a samu kamar ashe kaga duk abin da za ka kawo in ka san zai kawo rabuwar kan musulmi, wannan ka bar shi. Balantana kuma abin da zai taɓa wani abu ginshiki, wani ruhi na musulunci, da sunan karatu ka taɓa shi, ka san ba za a haƙura ba. To wanda ya shi ma ya jawo fitina a ban ƙasa. Abin da ka san ruhin musulunci na ginshikin musulunci, ka taɓa wannan, Yanzu kamar abin da ya shafi janabi na shugaba, mutum ya rashin ladabi a nan, to ai ya san abin da ba za a taɓa haƙuri ba ne. Kaga wannan an kawo ɓarna a ban ƙasa. Allah ya kiyaye. Wasbiru, ku yi haƙuri.